Yadda za ku samu kyautar $25 a cikin wannan exchanger for free, kuma idan ka gayyaci mutum za su baka kyautar $2. Sai ku bi mu a cikin bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Hello friends, assalamu alaikum. Yawa, a yau zan nuna muku yadda za ku yi wannan visa a cikin wannan exchanger, domin sabuwar exchanger ne, suna ba da kimanin $25 kyauta suke bayarwa, saboda sabuwar exchanger ne ba ta fara aiki ba, sai 9 ga watan Oktoba na za ta fara aiki. To ya kamata idan kuka kalli bidiyon nan ku je ku buɗe ta. Zan ajiye muku link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyo da referral code ɗin. Wannan referral code ɗin dole sai kun sa shi sannan za a ba ku wannan $25 ɗin, kun gane? Kuma akwai tsarin da za a yi, kun san exchange akwai har KYC, dole da kai account ɗaya. To already zan ajiye muku link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyo da kuma referral code a saman screen. To already ga nawa referral code, zan yi copy ɗinsa, zan danne kansa haka, sai yanzu in danna wajen alama dot dot ɗin nan haka, sai in danna, sai yanzu in yi copy haka. To already gashi na yi copy account ɗina, sai yanzu in danna wannan link ɗin. Idan na danna kan link ɗin, automatic zai kai ni cikin Play Store. To already kun ga ga nawa, na zo na yi install ɗinsa. Sai ka install ɗinsa, kana install ɗinsa sai ka danna open ɗinsa. Kana buɗe open, to inda kai sabuwar, sai ka zo ka danna ƙasa sign up ɗin nan, sai mu danna kan sign up ɗin nan. Kana danna kan sign up ɗin nan, sai ka zo ka sa sunanka. For example, ka sa real name ɗinka, sunanka, ainihin sunanka, kun gane? Ka tabbatar shi ka sa. Misali ga shi na saka haka, Amraj Abdulkadir Abdulkadir. Nan sai yanzu in saka, in danna, ku danna nan ku zaɓi ƙasar da kuke. Misali, to za ku zo ku danna nan, sai ku zo nan ku danna search. Misali ni ina Najeriya, kai sai ka sa ƙasar da kake. Misali idan ka sa zai nuna maka, sai ka zo gani ina Najeriya, sai in danna, ka sa dai ƙasar da kake ciki. To nan sai ka zo ka sa phone number ɗinka a nan guraren. Misali ga number waya na a nan guraren kan, sai yanzu in sa ta. Yau gashi na sa number waya ta a nan guraren, sai yanzu in sa email ɗina a nan. Misali gashi email ɗina wanda zan saka. Misali gashi na sa email ɗina, sai yanzu nan ƙasa in sa password. Sai ku sa password mai kyau, strong password kenan, kowa san dai password ɗin da yake sawa. To idan ka sa nan ma sai ka zo ka sake confirming, ka sa abin da ka sa a nan. Kuna sa wannan password ɗin, sai ku yi ƙasa kaɗan, sai ku zo ga wani alamar tick nan, ai ku zo ku danna nan gura wajen da aka sa referral code. Ku tabbatar da kun sa wannan referral code ɗin nan. Gashi nan sa, ku tabbatar da kun sa wannan referral code ɗin. Gashi nan zan aje muku a saman screen dai kuna gani. In kuma a WhatsApp group ina kuke za ku ga shi, ko sai ku yi copy ɗinsa, sai ku zo ku danna tick ɗin nan. Ku tabbatar ku sa wannan, in ba ku sa wannan ba za su ba ku a $25 ɗin nan ba. To idan kuka sa shi, sai ku danna alama agree ɗin nan. Ku danna agree ɗin, sai ku zo ku danna aka sa register, kun gane? Ku tabbatar da kun sa wannan referral code ɗin dai. Sai mu danna kan register. Ka danna kan register, za su nuna muku haka, already ka yi sa successful, za su tura maka sako a cikin email ɗin naka. Sai mu minimizing, mu koma cikin email namu kenan. Gashi ga email namu mun shigo, sai mu dan refreshing, za mu ga sun tura mana wannan. To kamar da gani, ga saƙon da suka tura mana na email kenan. Sai mu zo mu yi ƙasa, sai mu zo wannan shine saƙon, sai mu yi copy ɗinsa wanda ya gani, sai mu danna kan copy, sai mu danna copy, sai mu yi minimizing, sai mu sake koma cikin site ɗin, sai mu zo nan mu danne hannunmu na haka, kamar mu danne hannunmu, sai mu danna paste, sai mu zo mu danna verify nan haka. Yawwa, kamar yadda sun sa mun yi account activated successful kamar da ya gani. To nan za su nuna mu ƙara sa email ɗin nan da muka yi register nan, sai mu zo mu sake sawa. Misali gashi mun sake, mu zo mu sa nan password kenan, sai mu danna remember nan mai tick haka, sai mu zo mu sa password ɗin mu a nan. Gashi mun sake, mu zo mu danna login. Muna danna kan login ɗin nan haka kamar da ya gani, sai ku bari ya wuce, yana ɗan sacin haka. Ya kamar ya gani, zai kawo ku shafi kamar haka. Zai ku zo ku shiga, ƙara koma cikin email ɗinku kenan, za su tura muku saƙo a email ɗinku. Sai mu yi back kenan, mu ƙara yin baya. To sai mu ɗan yi refreshing haka. Muna yin refreshing haka, za ku ga saƙon nan ya zo, sai mu danna kansa, za ku gan shi a ta nan, sai ku yi ƙasa, kun ga shi nan, kun ga shi nan. Sai za mu iya copy kuma za mu iya rubuta shi haka. Bari mu sai mu yi minimizing mu koma. Kamar da ga shi mun sa wannan OTP da suka tura mana a email, sai mu zo mu danna continue ɗin nan. Idan muka danna kan continue, sai ku bari ya wuce.
Last step kenan. Kamar da gani, muna shiga exchange ɗin, za ku ga gata ta buɗe mana kamar haka. Wannan ita ce ainihin exchange ɗin. Za ku ga muka danna, muka zo wajen kan assets ɗin nan, assets ɗin nan, za mu muna danna kan asset, za ku ga sun ba mu wannan dala 25 ɗin nan. Kun ga ta nan. To wannan ba za ta yi aiki ba, za ta fara amfani ba har sai lokacin da aka fara aiki da ita, zuwa 9 ga watan nan kenan. Kamar da gani, akwai wajen su trade, akwai ga su, ga trade, ga duk kun ga su saƙonni sun duk ba fara ba, ga market, duk ga su nan dai ba su fara ba. To akwai kuma inda za su je su za a yi KYC. In kuka danna nan wajen alamar nan, hoton nan naku naka misali, ko nan kun ga za ku akwai wajen da aka sa verify, KYC verify. Dole akwai verify, kun gane? Sai mu danna kan get start. To kun ga wasu fara ba, dole akwai verify, kowa ya san daman da wanda exchange. Ga kuma suna buɗe referral program, kamar wannan referral ɗin da na gaya muku shine wannan da na baku. Za ku duk wanda kuka gayyata za su baku dala 5, duk wanda kuka gayyata za su baku ai dala 2, duk wanda kuka gayyata za su baku dala 2. Wannan shine referral code ɗinku, sai ku kwafa ku tura wa abokanku. Duk wanda suka buɗe za su baku dala 2, amma ba za ku samu damar cirewa ba sai 9 ga watan Oktoba an fara aiki da ita wannan exchange ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin sa, ka daure ku yi liking, ku share domin yin wasu amfana. Idan kuma wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta Hamraz, idan baka yi mu subscribing ba, ka daure ka latsa mu subscribing, a yi liking, a share domin yan uwa su amfana. Na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Kusance da wannan channel ta Hamraz.